Abu na farko shine, ka san lokacin da ta kama ka kana cin amanarta, kamar wani case da na taɓa samu a nan. Mata ta kama mijinta yana, kai, abun ba daɗin faɗa, yana zina da ƙawarta. To, a lokacin da hakan ta faru, ka san shaiɗan, ita kawai ta ba ma ƙawarta wuri ne a gidanta da sunan cewa ƙawar tana karatu a garin da take, tunda tana kusa da makaranta. Ta roƙi mijin ƙawar ta zo ta dinga, a madadin ta zauna a hostel, ta roƙe shi ta zo ta zauna a kusa da ita ta dinga zuwa makaranta. To, ka san yau da gobe sai akan ta zo a gaɓa kuma sai ta yi tafiya. Da ta yi tafiya ta daɗe, don ba a garin take ba, daga wani gari ya auro ta. Wato inda ƙawar tata take kenan, garinsu ɗaya. Sai ta yi tafiya, tafiya ya kama ta, ta yi tafiya, ya zama kuma ta bar su su biyu kawai a cikin gida. To, irin wannan zaman shaiɗan, Allah dai ya sauwaƙe kawai. To, in kaman haka ne ya faru da kai, dan yana faruwa. Ƙwarai yana faruwa. Ko kuma ka ga ƙawarta kana so, ka je ka kama cin amana. Bata sani ba, ka je kana neman ƙawarta. Ga abin da ya kamata ka yi. Abu na farko shine kada ka yi yunƙurin kare kanka a duk lokacin da asirinka ya tonu irin haka. Ba ka da bakin magana. Kada ka ce za ka yi yunƙurin kare kanka.